Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku mai suna Sugar Mummies. Yanzu za mu ci gaba cikin shirin kashi na 9. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Allah sarki Nuratu baiwar Allah, san bata fahimci manufarsa ba, ta yi masa kyakkyawar fata. A haka wata rana ya gayyace ta sun je outing, bata san manufarsa ba. Sai da suka shiga mota ya fara shafa ta, dakatar da shi ta yi cikin mamaki, sai dai kawai ta ga ya ciro mata wuka. Yana ba ta tsoro, sannan yana zazzakinta da aibata ta a kan dama ita 'yar iska ce. Bata kare ba suka fara damba a motar, duk da tana tsoron wuka amma ba ta son ta rabu da budurcinta. Maganar 'yan ƙauyensu ta tabbata a kanta. Damba sosai suke yi da shi, dama bai da niyyar soka mata wukar sai don barazana. Abin ila garin ta kauce ya daɓa ma kansa wukar a cinya, nan take jini ya goce ya fara sharara. Ta firgita haikam, don haka ta ɓalla mota ta fice a firgice, gudu take bata san inda za ta ba. Haka ta shiga kasuwar Kurmi tana numfashi ta gama sadaukarwa zai mutu. Ƙarƙashin gada ta je ta ɓuya har dare yayi, a lokacin ta ga yara da yawa sa'o'in shekarunta suna shiga ƙarƙashin gada suna kwanciya. Kenan yara ne homeless children wanda ba su da gida, a titi suke kwana. A take ta yi join ɗinsu, dama waje ne na wani bai san wani ba. Suka amshe ta kuwa a yanda take ta zama 'yar titi, sai dai in safe ya yi su tafi bara, in dare ya yi su zo ƙarƙashin gada su kwana. In kuma ana sanyi sosai sai su shige rumfunan mutane. Haka rayuwarta ya ci gaba da gurgurawa fiye da wata 6. Har wata rana Fauza ta gama karatu na medicine, tana project ɗinta akan yara nakasassu, disabilities, da abubuwan da ke kawo yawaitarsu a Najeriya, wanda ciki har da rashin kulawar iyaye don mafi yawancinsu almajirai ne, da homeless children wanda suka rasa iyayensu saboda gobara ko wata disaster. Gurin naɗan bayanai da samun hujjoji akan aikin da take aka mata kwatancen wajen su Nuratu, yanda ta gansu ya ba ta tausayi. Ta ci kuka ta gode Allah don gaba ɗaya ta alakanta laifin ga gwamnati ne ba iyayen kaɗai ba. Interview ta fara yi da yaran ɗaya bayan ɗaya tana jin ra'ayoyinsu. Wannan yaron zai ce, "Ni babu abin da yake sa ni shiga damuwa, sai na kwanta bacci gari ya fara wayewa na yi tunanin ban san inda zan je na samu abinci ba." Wata yarinyar kuma ta ce, "Mu mutane ne amma a titi muke kwana, mun kai munzalin da za mu fara tasawa, yunwar ciki na baya damuna, na fi yin tunanin fyaɗe. In mun kwanta ba ma yin ƙwaƙƙwaran motsi har sai gari ya waye, saboda yadda lalatattun maza suke farautar mu kamar kaji." Daga nan ta zo kan Nuratu, san bata gane Nuratu ba saboda dama a rayuwarta so ɗaya ta taɓa ganinta, don haka saboda yadda ta yi baƙi ta wulaƙanta ba zai yiwu ta gane ta ba. Tambayar ta wulla mata kamar yadda ta yi ma sauran yaran, tana saita microphone ɗin wayarta a kusa da bakin Nuratu don naɗan bayaninta. Tana kallonta Fauza hawaye ya siraro mata, ba wai don ta gane ta ba, a'a, don rasa ma me za ta ce, za ta faɗi ciwonta ne ko za ta yi shiru ne. "Ina sauraron ki ‘yan mata, menene sunanki?" "Sunana Nuratu, ban taɓa damuwa da rayuwar da nake ciki a nan ba, domin shi ne abin da Allah ya zaɓar min. Sai dai kullum ina kwanciya bacci da fatan yaushe ne zan ganni tare da mahaifiyata. Yaushe ne zan je in kwanta a gado ɗaya da mahaifiyata, mu yi hira ni da ita, ta ji muryata, ta rarrashe ni ba tare da ta ƙyale ni ta sa an kore ni ba." Maganar Nuratu ya tayar ma da Fauza tsikar jiki, yanda yarinya take magana cikin tsiyayar hawaye zai tabbatar maka da raɗaɗin da ke damun zuciyarta ba 'yan kaɗan ba ne. "Ina iyayenki suke? Wannan ba maganar sawa a rediyo ko gidan TV ba ne kamar yadda kika yi alkawari. Magana ne na rayuwata, my very personal life ɗina. Amma sai na fito daga ƙauyen da jahilci da rashin adalci ya zama questionable. Ba na tuhumar kowa amma na san maraicin mahaifi shi ne ya ja mu." Janye ta tai cikin mutane ta kai ta motarta, ta ciro ruwa ta miƙa mata. Ai kuwa ta sha ruwan nan ba kaɗan ba, sannan ta ja ajiyar zuciya ta ɗaga kai ta kalle ta. "Idan muka ga mutane sun jawo mu a jiki, sun ba mu masauki a inda suke, mukan ji daɗi har ƙoƙon zuciyarmu. Mutane da dama suna tunanin mu mabarata, ba mu jin takaicin in muka gan mu cikin ƙazanta.
Wallahi muna ji anti, in duka yayi yawa na ka kawai ake tarewa. Abin tunanin shine mai kaya ɗaya ta yaya zai yi wanki ya fito fes? Da daddare muke wanki, mu zauna da underskirt. Da asuba mu mai da kayan mu jikinmu, don haka kaya sai ya fi wata 3 ba mu sauya ba. Haka za su yi kwarkwata, to ya zami? Kuka wiwi Fauza take, ita yarinya ce ‘yar gata, bata taɓa sanin akwai masu fama da talauci a rayuwa irin haka ba. Kallon Nuratu ta yi, ki bani dama, na ga ke kin taɓa karatu. Zan gabatar da ke wajen manya, zan zame muku advocacy a wajen gwamnati insha Allahu, sai an yi eradicating matsalar nan ta sanadiyyarki. Kin yarda za ki bi ni? Ƙurar ta yi mata da ido, anti ki sani ko da za ki kai ni inda za a yanka ni ne, babu mai nema na. Don haka nauyin kula da ni ya rataya tsakanin ke da Ubangijinki. Ni dai marainiya ce, ban da kowa. Gaba ɗaya jikin Fauza ya mutu, haka ta tuka mota suka biya eatery ta musu take away, kana suka gangaro gidansu. Ɗakin baƙi ta kaita ta nuna mata duk wani abin buƙata, ta ajiye mata abinci take away biyu da ruwa da rabin kaza. Ta fita ta je ta ɗauko mata doguwar rigarta na atamfa da ba ta sawa ta ajiye mata. Ta bar ta ta kimtsa. Fauza tana fita daga ɗakin ta bar Nuratu, study room ɗinta ta shiga ta fara kunna laptop ɗinta. Ta shiga shafinta na Twitter ta yi maza ta soma rubutu write up a matsayin jawo hankalin wanda abin ya shafa. Heading ɗin write up ɗin ya fara da "To whom it may concern", sannan ta ci gaba da rubutu a zube. Wata ɗalibar makaranta ta tsinci kanta a tsakiyar yara masu zaman kansu a titi. Da safiyar Litinin ɗin nan yayin da nake kammala shirina na bincike. Yaran sun haɗa da maza da mata kuma dukkansu kusan tsirara suke, cike da ruɗani da rashin nutsuwa. Yayin bincike na, na yi tambaya ga wata matashiya daga cikin yaran ga marasa gidan akan mafarkinsu mafi ƙarfi da suka fi so ya zama gaskiya. Da farko, na yi tunanin yaran za su fi buƙatar kayan duniya kamar takalma, kaya ko wani bargo don ɗumama jikinsu a cikin dare yayin da ake muku-mukun sanyi. Amma amsarta ta bani mamaki. Ta ce eh, suna marmarin ɗumama jikinsu, amma ba irin wanda za a iya samu ta hanyar tufafi ko barguna ba. Sun fi buƙatar ɗumin soyayyar iyaye, musamman ta uwa. Wannan irin soyayya ce da yawancin yara masu gata ke ɗauka a matsayin ruwan dare. Ina shugabannin siyasa suke? Ina ƙungiyoyi masu zaman kansu? Ina iyayenmu mata? Ina kuka shiga? Ba za ku iya karkatar da zuciyoyinku kan tausayi domin taimakawa wannan yaran da ke buƙatar taimako ba? Ni a matsayina na 'yar ƙasa ina tambayar shugabanninmu da gwamnatoci, menene manufarku ta ɓoye game da waɗannan yara? Don Allah. Tana gama dogon write-up ɗinta ta yi maza ta sauka ta ɗauki biro ta jawo fayil ɗinta ta je ga advanced study ɗinta da za ta yi a chapter 5 ɗin project ɗinta. Ta fara rubutu akan shawarwarin da ya kamata ta ba da a matsayinta na researcher. Tana cikin rubutun kiran Ahmad ya shigo wayarta. Kallon wayar ta yi, take wani murmushi ya ƙwace mata. Oh my world. Ɗaukar wayar ta yi, hello my man, my love, ya research ɗin, akwai nasara? Ajiyar numfashi ta yi, my champ, ka san dai a da na tsani project ɗin topic ɗin nan ko? Kai ka sani dole na ɗauke sa ko? Wallahi yau na yi wa Allah godiya, ban sani ba sanadiyar yaran nan in samu aljanna. Ban sani ba ko sanadiyar yaran nan da tausaya musu da zan yi, Allah mu ma ya ba mu namu yaran. Muryarta a take ta fara rawa kamar za ta yi kuka. Hey raguwa, me ya faru kuma? My champ, komai ya faru wallahi. Saboda yaran nan da na gani, musamman yarinya guda ɗaya. Murmushi ya yi, na ga write-up ɗinki yanzu a Twitter. Ni ko na ce, yaushe matata ta soma aikin jarida, ta fara zuwa na ɗan bayani, ta fara kai rahoto. Murmushi ita ma ta yi, my champ, my champ, kar ka ce min na shiga aikin da ba nawa ba. Dariya yi na ƙarfafa gwiwa. Wajen taimakon al'umma ba wanda aka ƙayyade wajen bayyana damuwoyin mutane. So I support you. Tom yaushe za ka dawo ka ga yarinyar? Wallahi tana da kirki, ga ta kyakkyawa. Zan so mu taimaki yarinyar nan, a jikina nake jin akwai abu mai girma a tare da ita. Love kenan. Kin sani sare meeting nike da shi da duk manajojin bankunan Najeriya. Yanzu duk sun haɗu, saura manajojin GT da Zenith ne ba su ƙaraso ba. Da sun zo na musu orientation ɗin da zan musu zan dawo. Ai mu aiki ya same mu. Yayi maganar cikin tsokana. Turo baki ta kamar yana kallonta tana magana a shagwaɓe. Amma dariya ya sake fashewa da ita. Baby rigima ta, okay, ce mun bye sai na zo. Bye, I miss you, me too. Ya ba ta amsa yana sakarwa wayar kiss ya kashe wayar. Sai da ta yi waya da mijinta sannan ta ji wani abu mai sauƙi ya faɗa mata ciki.
Kai, rayuwar 'ya mace bai taɓa tafiya daidai sai da taimakon ɗa namiji. Ɗakin da ta ajiye Nuratu ta shiga, ta ganta ta cinye abincin tas, ta tauna ƙasusuwan. Ta shanye ruwan duka, ta yi wanka, ta sauya kayanta, ta rabka tagumi. Ba sai an ce maka tunani take ba. Nur, wani bambara kwai ta ji yanda ta kira sunanta wani Nur kamar sunan 'yan gayu. Nur, sorry, ba a ƙasan nan muke zaune ba. Gidana na Japan, ina da masu min aiki. Da ba za ki rashin abinci ba. A nan kuwa siye miki, so please, na san baki ƙoshi ba. Bari in kawo miki kayan tea sai ki ƙara da shi kafin Honey ya dawo. Kunya ce ta ji ya rufe ta. A'a, na ƙoshi, kin ga na cinye da sauri ne? Wallahi yanzu haka ciki na zafi yake min. Idan muka ci abinci irin wannan sai mu ta amai ko zawo saboda hanjinmu ya nannaɗe. Farau-farau ko koko shine yake zama lafiya, amma baccin haka wuya muke sha. Girgiza kai ta yi cikin tausayawa. Za ki zauna da ni? In za ki zauna da ni zan sa ki makaranta, ba ki da matsalar abinci. Zan haɗa ki da iyayenki, kin ji? Antina, a jikina nake jin ke mutuniyar kirki ce. Kuɗinki da kyawunki bai sa kin wulaƙanta ɗan adam ba. Hakan dai na ji daɗi, kuma idan har a kasancewa ta almajira baki ji ƙyamar kasancewa da ni ba, wace ce ni da zan ƙi yarda in zauna da mutanen kirki irin ku? Sai dai ina tsoron haƙƙin aure. Antina, ke ma a ƙarƙashin wani kike, ƙila baya maraba da baƙi irinmu. Matsowa gabanta ta yi tana shafa mata kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka shafa kan maraya yana da tarin lada. Babu marayan da ya kasance asalin maraya sai wanda ya rasa mahaifi. Kawai na ji ina son ki Nur, mijina yana son abin da nake so, kuma mutum ne mai karamci. Ba don kar in yabe sa ba da sai in ce ya fi ni kirki, amma za ki gani ma da kanki. Sai bayan la'asar Ahmad ya shigo, lokacin har Fauza sun sake fita sun yi wasu take away ɗin. Ta yi mata shopping ɗin kaya ready made daidai jikinta don kayan Fauza sun yi ma Nur yawa. Ahmad yana dawowa shi ma sai gashi ya shigo da nasa take away ɗin abincin, sai dai kalan nasu rayuwar kenan. Sai da ya yi wanka ya huta ya ci abinci sannan Fauza ta je ta kirawo masa ita. Yana zaune a falo yana tura wa ogansa na can Japan ɗin feedback ɗin meeting ɗin da suka yi da manajojin bankunan Najeriya ɗin ta email. Da sansanyen muryarta ta shigo ɗakin, hakanan ya ji gabansa ya faɗi. A hankali ya ɗago ya kalle ta. Dama idanta a kansa yake, ta ja ta tsaya. Rawa bakinsa ya fare, bai san sanda ya miƙe a firgice ba. Nuratu! Haba, kamar tana jiran ya kira sunanta hawaye ya ɓalle mata kamar an kunno famfo. Ina kika shiga Nuratu? Ina neman ki kin ɓace min. Na je makarantar ku an ce kin gudu. Love, wata Nuratu? Ba dai Nuratun Inna Abu ba. Ita ce. Shock ta yi sosai, ta je gefen kujeran da mijin ya tashi ta zauna tana tunanuka iri-iri. Ta kasa cewa dukkansu komai. Tunanin me take? Anya ita ma za ta karɓe ta ko za ta yi rejecting ɗinta? Kamo hannun Nuratu ya yi ya dawo da ita tsakiyar falon yana rarrashinta ba tare da ya bi ta kan Fauza ba, bare ya san a wani hali take. Sai da ya tabbatar hankalinta ya komo jikinta, sannan ya fara rawar jiki tsakanin falo da kicin, ya ɗauko mata wannan ya bata wannan, ya ɗauko wancan ya ajiye. Duk dai abin da ya san maybe za ta so shi yake dire mata. Tamkar dai yanzun nan ta shigo gidan ba dawowa ya tarar da ita a ciki ba. Ita dai Fauza sai dai ta ta wurga ido tana kallon su, ta daɗe da zama speechless. Nuratu ce ta ɗago kai ta kalle ta. Anti, ashe ke anti ta ce. Sakin fuskar ta tai da faffaɗan murmushi. Mamakin da nake yi Nur kenan. Muna raye ɗaya daga cikin family member ɗinmu yana cikin irin wannan matsalar. Ina amfanin arzikin da Ubangiji ya bamu? Shi yasa duk wani matsala da kike gani akwai wanda zai iya eradicating ɗin shi from the starting point. Ma'ana ba sai an cimma gwamnati ba. Wannan primary responsibility ɗinmu ne da Allah ya bar mu da shi amma muka kasa. Ah, anti, ai ba ku san halin da nake ciki ba. Ai ban matsanta bincike ba, da mun sani. You have been banned and forgotten. Haba, wani abin kunya kenan wannan. Sun kore ki fa kuma kowa ya manta da ki. Anti, nukan je ƙauye in na tara kuɗin bara. Sai dai ba a bari na in shiga, ko na aika a kira mamana, ta auri wannan mugun sabon sarkin baya barinta ta fito. Kin ga ba laifin kowa ba ne. Allah ne ya jarabce ni kuma ban isa na tsallake jarabawa, na bar sa sai ranar da Ubangiji ya kawo min iyaka. Ahmad rabka tagumi yayi yana kallonta, lalle yarinyar ta yo hankali, shi yasa aka ce duniya makaranta, na kwance bai ga gari ba. Shikenan dai, all praise be to Allah. A rufe chapter nan. Tuna bayan bayi da amfani, yanzu haƙƙin kula da ki ya dawo kaina. Insha Allah ba za ki sake kuka ba Nur.
Sun yi sati guda tare, tsawon satin nan ba ta da aiki daga bacci sai cin abinci, in lokacin sallah ya yi ta tashi ta yi. A gefe guda kuwa Ahmad ya je ƙauyensu kusan sau uku suna rabuwa baran-baran da sarki, tun da dama tun lokacin mutuwar tsohon sarki sun daɗe da samun matsala. So ko da ya zo da roƙon sassauci akan hukuncin da aka yanke ma Nuratu, ba wanda ya saurare sa. Ga kwanakin komawarsa na ta matsowa, ya fara tunanin ya kai ƙarar ƙauyen ga hukuma, sai dai yana tsoron abin da kaje ka dawo. Da ƙyar ya samu magana da Iya Talatu, ta koɗe ta lalace san ba rabinta. Tana ganinsa ta fara hawaye. Ahmad, ka tsame hannunka a sha'anin wannan mutumin, masifaffe ne. In dai ka yi niyyar taimakon Nuratu, to ka maida ta makaranta. Sannan ko aikatau ne ka samar mata don ta samu abin da za ta rufa wa kanta asiri, ba sai ta saɓi Allah ba. A jikina nake jin sharri aka yi wa ɗiyata. Ke wuce gida. Tsawa suka ji an doka mata ta baya, a firgice ta waiga, sarki ne da zugegiyar dorina a hannu. Ciki ta yi da sauri don ta san dukan sarki ba mai sauƙi ba ne. Ɗaga murya Ahmad ya yi, "Mama, wani saƙo zan gaya wa Nuratu?" Ga ta nan na bar maka ita amana, ko da ta Allah ta kasance da ni. Allah bai haɗa fuskokinmu ba, don Allah ku roƙan min ita gafara. Na gaza da sauke haƙƙin uwa da ya rataya a wuyana. Zu ya zuba mata bulala da gudu ta faɗa gida. Take hawaye ya tsiyaye wa Ahmad, da sauri ya saka hannunsa a cikin aljihu ya zaro hankacif yana gogewa. Fitan min a zauren gida. Murmushi Ahmad ya yi, ka ci albarkacinta. Amma bacin haka sai na nuna maka kuɗi zai iya siya min komai, ciki har da takurarren karagan nan da ta saka izza da jin kuwa. Juyawa Ahmad ya fita. To ina jiran sammaci, dukanta yanzu na soma tun da kwakwalwar tinkiyoyi gare ta. Tana zubar min da mutunci saboda karuwar ‘yarta. Nuratu ba karuwa ba ce, kai ne nan dai kwarto, tsohon banza kawai, mai fuskar Fir'auna, wallahi sai na ga bayanka, kuma duk yanda zan yi in ga na ɓantare ƙaddararren aurenka da mama sai na yi. Cacan baki suka yi sosai kafin suka rabu, ya kaɗa kan motarsa, yana dab da barin garin ya hango wani yaro yana masa nuni da hannu, ya keto ta cikin dajin kansa da ƙullin damin rake. Duk da a tsorace yake saboda security purpose, amma ya zama kin bai fito a motar ba. Da numfarfashi Nuruddin ya ƙaraso wajen motar ya tsaya yana gaishe sa. Ni ne Nura, ƙanin yaya Nuratu, don Allah ni ma ka gudu da ni wajen ‘yar uwata. Kullum gori suke min, gashi ba sa ba mu abinci, sai mun je wajen su baba, kakanninsu ta ɓangaren uwa. Su kuwa duk sun tsufa, ga su yaya Wasila duk sun yi aure ba a garin nan ba. Don Allah malam ka taimake ni, don iya za ta iya mutuwa. Wannan wani irin masifa ne kai da kai, anya ba zai watsi da lamarinsu duka ba. Ta kan Nuratu abu yana so ya zama dangi? Buɗe masa ƙofar yayi ya shigo ya kulle, kana yayi gyaran murya yana ba sa haƙuri. Ka gani ba a nan nake zaune ba, ba zai yiwu in ɗauke ka ba. Ina ne gidan kakanninku? Sai mu je in roƙe su su riƙe ka haka nan. Insha Allahu mamanka ba za ta mutu ba, sai ta ga aurenku duka. Murmushi Nura yayi, Allah ya so. A gidan tsoffin nan sai sun baka tausayi, a ƙauyen masu talakoki ne. Bukkoki ne dukkansu, an kewaye katangar gidan da danni. Kana ɗaga kanka saman ɗakunan za ka ringa hango hasken rana yana shigowa ta saƙo-saƙo. Ba ka da maraba da kana waje, wannan ya suke lokacin ruwan sama. Yana cikin almajiransa yana ba da daraji suka zo, don haka ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya samu keɓewa da shi. Sun yi tattaunawa mai tsayi da baban Iya. Daga ƙarshe ya ɗorar masa da jawabi akan kalma guda. Tafiya da Nuratu zuwa wata ƙasa ba abu mai yiwuwa ba ne. Ahmadu, mun gode da karamci, amma dole mu tuna da koyarwar Allah. Ba iyakanka nike son gwada maka ba, amma ina so ne in tunasar da kai faɗin Allah. Kai ɗin ba ku da wani dangantaka na jini da Nuratu. Shaiɗan yana yawo a tsakanin Banu Adam da zukatansu. Ba na so ɓaraka ya faru, don haka ni shawara ɗaya na yanke yanzu. Tun da dai an samo yarinyar nan, zan nema a cikin gardawan ɗalibaina wanda zai iya aurenta mu bashi ita sadaka. Yanzu za a ɗaura mata aure sai. Ahmad katse shi yayi da sauri, ya manta girman sama. Ranku ya daɗe, aure kuma? Ai tozarta ta zai yi. Aure kuma malam? Nuratu yarinya ce, bata isa aure ba. Ɗauke fuska yayi, sa'o'inta duk sun yi aure da yaransu, ba na son ɗabi'un Yahudu da Nasara. To na ji, a bata nagartaccen mutum mana, wanda zai tausaya mata, ya zama bargo kamar mahaifinta a rayuwarta. Ba wanda zai wulaƙanta ta kamar yadda waccan mugun yake azabtar da uwarta ba. Kun bar shi kun kasa raba auren. Ba mu da wannan ikon ne Ahmadu, kar ka tuhume mu da rashin adalci. Shikenan ni zan tafi, bayan wata 6 ina dawowa. Ba za ka tafi da yarinya uwa duniya ba aure ba.
Mu ce ma Ubangiji me? Kawai in ka je ka turo ta gida, in sarki ya kore ta za mu tattara mu fita garin da mu da ita. Wai me mafitar wannan masifa? Ai mata aure, sarki ya ce da zarar an mata aure mijinta ya same ta a natsatsiya zai janye tsauraran hukuncinsa a kanta. Caɓa baki Ahmad ya, to in bata samu mijin ba fa? Shi ne na ce zan samar mata cikin almajiraina. Ransa ne ya ɓaci, wai kamar Nuratu ake neman wanda zai aure ta, za a nemo almajiri a bashi ita sadaka. Ni a ɗaura auren da ni. Bai yi shawara da zuciyarsa ba, ya ji bakinsa ya yi wannan suɓul da bakan. A take kuma kansa ya sara masa, ya fara tuno matarsa da uwarsa, anya za su yarda da wannan bankauren hukuncin? Mm Ahmad, idan hankali ya goce, hankali ke ta rusa. Babu nadama kuwa a hukuncinka? Daurewa ya duk da yana jin kansa kamar ya yi kuka. Nuratu amana ce a hannuna kuma na karɓa, don haka haƙƙina ne in zaɓa mata miji. Godiya ya shiga yi wa Ubangiji, ya fita tattaro almajiransa a ɗaura aure. Tagumi Ahmad ya rabka. Baka yi wauta ba kuwa? Tabbas na yi, amma wannan auren zai zama na sirri. Bayan an yi zan dawo in wanke Nuratu a ƙauyensu tunda abin da suke so kenan. Daga nan sai in sake ta ta samu miji mai son ta, mai tausayinta ta aura. Na dai kashe wannan wuta. Bai baro garin ba sai da auren Nuratu a kan sadaki 32,000 wanda suka kasance sauran canjin da ke aljihunsa. Ana gama ɗaurin auren malam ya bashi sadakin ya kai ma Nuratu, amma ya girgiza kai. Kawai ku yi amfani da shi ku ci abinci, in na je zan bata wasu. Wannan shine mafarin tafiyan Nuratu Japan da su Ahmad. To masu sauraro, a yi mana afuwa, za mu dakata a nan cikin shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku mai suna Sugar Mummies, wanda Umma Afnan ta wallafa, ni kuma nake karanta muku.
Thank you for joining us today on Voice of Hausa Novels. Don't forget to like, share, and subscribe for more captivating stories.